Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Batul. Kashi na 15 wanda Kalisa Daidar da Aishat suka rubuta. Wanda muke kawo muku shi a wannan dandalin namu mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. A baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku Abu Turab ya zauna ya ta ba Amma haƙuri, amma daga ƙarshe ma ta ce tashi ya ban mata ɗakin. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Jiki ba ƙwari ya miƙe ya fita, da ida ta bi bayan shi cike da tausayin ɗan nata. Waje ya fita daga ɗakin kanshi yana sara mishi, ɗakin shi ya koma ya kwanta, ya rintsa ido, hawaye na bin kuncinsa. Wayar ya janyo ya yi receiving saboda ƙarar da take a kunnen shi ya saka tare da yin shiru. A Jidda ce ta yi magana daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Aliyu, har yanzu ba za ka dawo ba? Yanzu fa za mu wuce." Kuma ma katse ta ya ce, "Kin gani, ki ƙyale ni, idan ba za ki iya zama ba to kin ga ki rabu da ni. Ya kamata ki san cewa yanzu ina busy ne, za ki iya yin tafiyar ki kawai." Ya katse waya, hankalinta ya fi na kullum tashi. Shikenan ta shiga uku, ta dinga nanatawa, ta faɗa a kan kujeran. Baya fitowa daga ɗakin shi sai in zai zo bawa Amma da Abi haƙuri, amma duk babu wani ci gaba. Haka ya yi ta neman fuskar iyayen nasa amma bai samu ba. Farida da Sadiq ne ke shigowa wajen shi suna tausayin shi tare da bashi baki. Ranar kwana 3 da ya je ya samu Abi, a ranar Abba ya nuna masa komai ya wuce, ya haƙura. Murna fal ciki a ran shi ya fita tare da yi wa Abi alƙawarin ba zai sake faruwa ba, amma kam har yanzu dai ta ƙi haƙuri, tana nan akan bakanta. A ranar da ya cika kwana 4 a gida, da yamma ya fito falo, ganin babu kowa kuma shi kaɗai, ya gaji da zaman kaɗaici na zama a cikin ɗakinsa shi ɗaya. Ɗaya daga cikin dogayen kujerun falo ya je ya kwanta a kai tare da limshe ido kamar mai jin bacci. Batul ce ta shigo gidan ɗauke da Royal Food Flask mai shegen kyau, sai kuma leda a ɗaya hannun. Anti ta aiko ta. Mutum ta gani a kwance a kan kujera, duk tunaninta Sadiq ne. Da yake suna ɗan ɗasawa da shi kaɗan, cikin sanda ta tako ta zo inda kujerar take, daidai fuskar shi ta tsuguna tare da yin ƙara. Miƙewa ya yi zaune da sauri don har ya fara bacci, riƙe da remote a hannu. Ya juya don ganin wani isasshen ne haka. Sai da hanjin cikinta suka kaɗa, ta zaro ido a tsorace saboda bata taɓa yin tsammanin za ta gan shi a gidan ba. Da sauri ta koma ga baya don gaba ɗaya ta gama tsorata da ganinsa. Kallon ta ya tsaya yi, ko kiftawa baya yi. Juyawa ta za ta bar wajen, da sauri ya daka mata tsawa ya ce, "Dawo nan." Tsorata ta sake yi ba kaɗan ba, ta saki ledar da ke hannunta. Dama tun farko ta ajiye food flask ɗin, ta haura sama a guje ta shige ɗakin Amma. Amma na ganin ta ta shigo a guje, ta miƙe ta ce, "Subhanallahi ‘yata, ke da waye haka? Wa ke binki?" Ba shiri ta ƙirƙiri murmushi ta ce, "Amma ba komai." Tare da ƙara faɗa ta ƙare faɗin hakan da murmushinta. Komawa Amma ta yi ta zauna ta ce, "'Yata, ina saƙon fa?" Ta ce yana falo, amma bari ta je ta ɗauko. Bata ƙarasa rufe bakinta ba ya shigo da sallama riƙe da leda a hannun shi. Sai da ya ajiye tukunna ya samu waje ya zauna. Shi da kanshi ya rasa me ya hana shi komawa, don ya san ba magana Amma za ta yi mishi ba. Ita ma Amma duk da ta fara tausaya mishi, ta kuma ajiye fushinta a kan shi gaba ɗaya, ganin yadda ya rame har ya ɗan ƙara yin duhu duk farin shi, kuma ta san ba yin kanshi ba ne, amma san ba ta nunawa. Amma ta ce, "'Yata, ba ki ga yayanki ba?" Pretending ta tare da yin murmushi ta ce, "A mun gaisa a falo." Miƙewa ta ta ce, "Amma zan tafi. Anti ta ce kar zauna, muna da aiki. Anti ta ce kar na zauna, muna da aiki. Ɗan tasi ma na zo ba akan mota na ya samu matsala, sai tasi na, kuma su Ahmad ba sa gida, Baba Ali kuma sun tafi Kaduna." Ta gyara gyalen kanta bayan ta gama magana, amma ta ce, "Taxi kuma? No, ba za ki koma a taxi ba, bari ɗaya daga cikin drivers ɗin ya zo ya kai ki." Ta janyo intercom waya ta.
Ta ɗauko intercom za ta yi waya don a maida Batul gida. Abu Turab ne cikin sanyin murya kamar mara gaskiya ya ce, "Amma direbas ɗin fa gaba ɗaya direba ɗin yana ofis tare da baba. Bayan kuma na ɗayan kuma na aike shi." Bata kalle shi ba ta ce, "Bari in kira miki Sadiq ya kai ki, kin ji? Na san bai yi nisa ba." Ta ɗauki wayanta za ta kira Sadiq. Abu Turab ya miƙe ya ce, "Amma zan kai ta tunda ina nan." A firgice Batul ta kalle shi ta gefen ido. Ɗaure fuska amma ta ce, "Allah ya kiyaye, kuma daga nan ka tabbata ka shiga ka gaida Antitu." Ya ce to, ya juya yana yi wa Batul wani irin kallo ya fita zuwa ɗakinsa, ɗauko makulli ya ji. Batul na ganin haka ta miƙe tare da ƙirƙiro murmushi ta yi wa Amma sallama ta ce za ta jira shi a ƙasa, ta fice daga ɗakin cikin sauri. Da gudu ta sako daga sama ta fita daga gidan gaba ɗaya. Waige-waige take yi tana sauri har ta iso bakin titi. Tana zuwa ta samu taxi ta shige. Ta faɗa mishi inda zai kai ta, amma kam tun bayan fitar Batul ta yi tagumi ta shiru, zuciyarta na raya mata da ma tun farko Batul ɗin suka aura wa Abu Turab, da yanzu ba su shiga baƙin ciki irin wannan da suke ciki ba. Wata zuciyar ta ce mata, ai yanzu ma ba lokaci bai ɓaci ba. Za a iya haɗa su, a haka ma sai su ƙara ƙarfin zumunta da yake tsakanin family ɗin. Ji ta yi zuciyarta ta yi na'am da zancen da take, wani murmushi ne ya shimfiɗa a fuskarta, ta samu kanta cikin farin ciki da ta samu kanta cikin farin cikin da bata taɓa yin irin shi ba. Zama ta kawai tana jiran Abi ya dawo don ta faɗa masa zancen ta ji ko me zai ce. Yana fitowa daga ɗakin shi bayan ya ɗauko makullin ya dawo ɗakin amma. Duban shi ta ce mishi, "Ba ku tafi boy, me kake jira?" Cewa ya ai eh, ita na zo na kira mu tafi. Ɗauke idonta ta daga kallon shi ta ce mishi, "Tana falo. Tana falon ƙasa ai tana jiran ka." Juyawa ya fita daga ɗakin jin abin da amma ta faɗa mishi. Sakowa falon ya yi murmushi ganin bata na ya fita confirm. Nan ma dai sai da ya dudduba bai ganta ba, masu gadi ya je ya samu ya tambaye su, suka ce mishi ai ta wuce. Bai sake ce musu komai ba, ya koma wajen motarsa ya hau ya bar gidan. Har yan gidansu ya ɗauka. Daidai tana isa ta sauka za ta ba wa direba kuɗi. Shi ma ya zo ya yi fakin ɗin motarsa a gaban gate ɗin gidan nasu. Saboda ko traffic ma da ana tsaye da shi akan titi bai tsaya ba, wucewa kawai ya cikin gari. Su ko sai da suka bi ta ciki gaba ɗaya, hankalinta ya gama tashi ganin motarsa, kasa tsayawa ta yi ta karɓi canjinta ta yi maza ta nufi cikin gidan. Yana ganin haka shi ma ya buɗe motar shi ya fito cikin sauri ya bi bayanta. Daidai ƙofar falo ya cin mata tare da fusgota gaba ɗaya. Ta gama tsorata da shi har kyarma jikinta yake yi. Kuka ta fashe mishi da shi. Rintse idon shi yana ganin ta fara mishi kuka, a ran shi yana cewa shi wai ba ita wai ba za ta taɓa canja ba. Lokaci ɗaya ya buɗe idonsa ya haɗe rai tare da ƙara janyo ta har jikinsu na taɓa juna. Yana mata mugun kallo ya fara mata magana, "Wato rainin nan naki yana nan har yanzu ko? Yaushe na zama sa'an wasanki? Ina nufin yaushe na fara miki wasa da zaki min ƙara a kunna kuma ki gudu, kuma kukan da kike yi sai ki faɗa min me aka yi miki, wato ki har yanzu ba za ki canja ba ko?" Shiru tai tana sauraron shi har tana jiyo bugun zuciyar shi. Sai da ta ji ya yi shiru tukunna ba tare da ta ɗago ba. Ta fusge jikinta daga riƙon da ya yi mata ta shige falo da sauri. Inda ta yi ya bi da ido, da kamar zai koma sai kuma ya fasa ya tura ƙofar falon. Daidai nan anti ta fito daga kicin da mamaki fuskar ta ta buɗe baki ta ce, "La la la, wa nake gani kamar Abu Turab?" Murmushi ya yi tare da sunkuyar da kai ƙasa ya ƙarasa shigowa cikin falon. Sai da ya zauna tukunna ya gaishe ta, ta amsa da fara'a ta shigo falon ta zauna tana tambayar sa yaushe ya shigo gari. Hira sosai suka yi da anti. Janet anti ta kira ta sa ta kira mata Batul. Dawowa ta ta ce tana zuwa, sai da ta canja kaya ta saka straight skirt baki da peplum blouse. Ta sako kanta ta je take tattarewa ta sako ba tare da sanin yana gidan ba. Tsayawa ta ganin mutum a zaune yana hira da anti a gidansu, ita a zatonta ya wuce tun ɗazu. Ta haɗe rai a hankali ta ƙaraso wajen anti ta ce, "Na'am anti, gani. Janet ta ce min kina kira na." Cewa anti ta yi, "Eh, kicin nake so ki shiga ki yi assistant ɗin su Esther su ƙarasa mana abinci." Miƙewa ta yi daga hannun kujerar da take.
Ta hanyar kicin ya bi ta da kallo. Anti ce ta ce mata, "Batulu, ya haka ba kya ganin yayyinki ne zaune ba ki gaida shi ba?" Juyowa ta ta ce, "Anti, mun gaisa, shi ya dawo da ni gida ma." Ta faɗa ba tare da ta bari sun haɗa ido da Abu Turab ba, ta juya ta ci gaba da tafiyanta har ta shige kicin bai daina kallon ta ba. A gidan ya zauna har aka yi sallar magariba suka je suka dawo suna ta hira shi da ƙannenta don yana son yara ba kaɗan ba. Batul kam duk aikin da take yi ranta a ɓace yake, kwata-kwata ba daidai take ba. Dan da ta fito daga kicin ɗin sai sun duk sanda ta fito daga kicin ɗin sai sun haɗa ido da Abu Turab. Dama ga lokacin zuciyarta ya ci gaba da mata abin da yake mata ko da yaushe idan ta gan shi. Gaba ɗaya ya sa ta takura gaba ɗaya a cikin gidan kamar ba gidansu ba. Ƙara ɓata rai ta ta fito tana jera abincin da suka girka a dining. Suna haɗa ido ya sakar mata harara. Ɗauke kanta ta yi bata sake kallon inda yake ba. Tana gamawa ta haura sama bata sake saukowa ba har ya bar gidan bayan anti ta tilasta shi cin abinci. Har tana ce mishi ko dai sabawa yayi ne da girkin a Jidda shi yasa baya son ya ci abincin nasu. Murmushi kawai ya a ran shi don shi bai san ma taste ɗin irin abincin da Ajidda take yi ba saboda bata iya girki ba ko kaɗan. Haka ya haƙura ya zauna ya ci don babu yadda ya iya, ba zai iya yi wa anti musu ba. Bayan an yi sallar isha Abi ya shigo gida, dama Amma duk ta matsu ya dawo don ta faɗa mishi abin da ke take raya a cikin ranta. Bayan ya dawo sai da ya sauko falon ƙasa tukunna Amma ta kawo mishi abincin shi har falo. Sai da ta yi serving ɗin shi yana ci tukunna ta fara magana, shi ma dama ya lura da magana a bakinta, cewa ta yi. Ce mishi ta yi, "Baban Aliyu." Ɗagowa ya bayan ya cinye abincin da ya saka a cikin bakin shi ya ce, "Na'am Ummin Aliyu, ya aka yi?" Ya tsaya yana kallon ta yana jiran me za ta ce. Sai da ta yi ajiyan zuciya tukunna ta ce, "Dama wani shawara na ɗazu a kan yaran nan namu, kuma ina ganin abin da ya fi kenan don mu ƙara haɗa danƙon zumunci tsakanin familinmu. Mai zai hana mu nema Abu Turab auren yarinyar nan Batul, yarinya natsatsiya sosai kuma gidan da ta fito ma." Daga nan aka fara yi wa Abu Turab tarbiyya a gidan. A gidan ya fara koyon komai na rayuwar shi, kuma ko babu komai in suna tare a can to na san lallai za ta dinga sawa yana zuwa yana kawo ta don ya dinga ganin danginsa, saboda na lura tana da sanin ya kamata. Za kuma tana nuna masa meye daidai da abin da ba daidai ba, ga ta kuma da hankali. Kaga in shi ya tafi ya ƙi dawowa to ita ba yadda za ta yi ta yi ta zama babu ganin gida, dole sai ta dawo. To kaga a haka ma zai biyo ta su dawo ko don kunyan mu. Tunda ta fara magana ya mai da spoon ɗin abincin cikin plate ɗin, murmushi kawai ɗauke a fuskar shi ya ce, "Masha Allah, wannan ai abin farin ciki ne sosai, kuma ni ma zan fi kowa murnar ganin wannan al'amari ya faru. Kamar Farida haka nake jin Batul a raina. Gobe in Allah ya kai mu zan je in tuntuɓi mahaifinta akan zancen mu ji in babu matsala ko kuma da akwai wanda take so." Amma ta ce, "Baban Aliyu, in sun yadda ma kawai a ɗaura auren su tafi, in ya so daga baya a yi biki. Sai ta ci gaba da karatunta a can." Ya ce, "To okay, zan yi trying in ji. Allah dai ya taimaka." Haka dai suka yi ta zancen haɗa Abu Turab da Batul aure, har amma na cewa da tun farko ma sun yi tunanin nan da duk hakan ba su shiga cikin matsala ba. Washi gari ranar Juma'a bayan an yi da sallah a masallaci Abi ya haɗu da Baba. Bayan sun gaisa da Baba ya ce, "Alhaji, mu dai ba ma taɓa haɗuwa da kanmu sai dai ko a masallaci ko kuma a wajen meeting." Dariya Abi ya ce, "Rayuwa kenan Alhaji, in muka ce za mu zauna a gida abin ba zai yi kyau ba. Da shi ma yanzu gashi kuma yanzu girma ya zo mun kusa sauka mu huta ai." Duk su biyun suka saka dariya. Abi ne yake cewa Baba, "Ana jira na a ofis yanzu amma an jima zan zo gida saboda akwai wata magana da nake so mu tattauna da kai mai mahimmanci." Daga haka suka yi sallama. Da yamma wajen ƙarfe 5 Abi na tashi daga ofis ya yi gidan su Batul, ko gida bai je ba. Lokacin Baba yana gida saboda sun samu ɗan lokaci.
Fitowar Batul kenan daga bayan gidansu, ta yi mamakin ganin Abi a gidansu. Har ƙasa ta je ta tsuguna ta gaishe shi, sannan ta tashi ta je ta yi serving ɗinsu, ta kawo musu drinks da snacks. Bayan ta ajiye ne za ta miƙe Abi yake tambayar ta ya makaranta, ta ce alhamdulillah. Nan ya yi ta sa mata albarka har sai da ta ji kunyar shi sosai. Bayan ta tafi ne Abi ya fara magana, sai da ya gama bayanin abin da ya kawo shi tukunna Baba ya faɗaɗa murmushin fuskar shi ya ce, ai ni dai ta ɓangare na babu matsala, don babu abin da za ka nema matsawar ina da ikon yi maka shi na hana ka. Kuma ma ai Abu Turab yaron kirki ne sosai. Dama da akwai wani yaro da na ga ya fara zuwa wajenta tun wancan watan, amma ban san komai ko sun yi magana aure ba. Kuma tun daga ga na gida da aka san halin shi ai yafi da a bawa na waje ba a san halin shi ba. Dan ma dai na ga yaron yana da hankali, amma za mu ba shi haƙuri. Yanzu dai ni zan je in yi shawara da 'yan uwana da manya na sai mu san abin da ya kamata a yi. Dan ba za a matsa mata ba. Musamman ma yayya, don ta fi kowa son a aurar da Batul, sai gashi Allah ya taimake ni a kai. Godiya sosai Abi ya yi wa Baba, daga nan suka shiga hirar siyasa da matsalolin da ke damun ƙasa Najeriya. Batul na kwance a kan gado wajen ƙarfe 8 na dare bayan ta yi sallar isha. Kayan bacci ne a jikinta, dogon wando da 'yan riga. Kan gado duk ta baje takardu, sai MacBook ɗinta daga gefe. Sai kuma kwano cike da chocolate, ta janyo Twix ta ɓare ta jefa a bakinta tukunna. Ta ci gaba da duba takardun da take dubawa. Tana ci ta ji wayanta yana ringing. Tashi ta ta ciro wayan daga caji, receiving ta yi tare da komawa kan gadon ta kwanta. Kamin ta yi magana daga ɗaya ɓangaren aka yi sallama tare da faɗin, "Ranki ya daɗe Habibti. Ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba." Murmushi ta har ana jiyo sautin daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Tare da naka. Za ka iya rayuwarka yadda kake mana, tun da dama can baka san ni ba, kuma kana cikin rayuwarka." Dariya ya sa ya ce, "Ai wannan kafin na san ki ne, amma yanzu tun da na san ki, rayuwata za ta yi min wuya idan babu ki. Ya kamata ki yi min alkawari ba za ki rabu da ni ba." Ji ta gaba ɗaya ya gama ba ta tausayi, ita ta san ba son shi take ba, amma kuma tana ba shi girma sosai. Da a kaucewa magana kawai ce mishi ta yi ta ce, "Ya jikin Momi, ta ƙara samun sauƙi ko?" Da sauri ya tare ta ya ce, "Bakin ki zuwa na kai ki wajenta ba? Kullum sai ta tambaye ni yaushe zan kawo mata ke ne, har ba na so tana tambaya na, dan ban san me zan ce mata ba, me ya hana ki zuwa?" Kai ta girgiza kamar yana gabanta ta ce, "No, ba fa na ki zuwa ba ne, kawai dai lokacin ne ba ni da shi. Kuma kaga bai kamata yanzu kawai na tashi tun yanzu na tashi na je gidanku ba. Zan zo dai duk lokacin da lokaci ya bayyana." Tambayar ta ya me take yi ne? Ya ga gaba ɗaya ba wajen shi take ba. Ta ce mishi ta yi assignment take yi, da haka ya barta ya ce shikenan, za su yi magana anjima. Bayan Abi ya tafi, Anti ce ta sauko ƙasa ta samu Baba zaune yana kallon CNN channel. Daga gefen shi ta samu waje ta zauna ta yi mishi sannu da gajiya tare da ajiye abin da ke hannunta. Volume ya rage, ya juyo ya dube ta ya faɗa mata yadda suka yi da Abi. Ita gaba ɗaya ma ba ta expecting haka. Ta kasa daina kallon mai gidan nata. Hankalinta ba ƙaramin tashi ya jin zancen Baba, kuma ta san babu yadda za a yi ya ƙi bawa Abu Turab Batul, tunda har gida baban shi ya zo nema mishi aurenta. Ajiyan zuciya ta cike da damuwa ta ce, "Baban Batul shi da ya aure ko shekara bai wuce ba, ai sai ya bari ko matar tasa ko ta haihu ne sai ya fara zancen ƙarin aure, amma daga aure ya bijiro da ba daga aure ya zo ya bijiro da sabo ba." Ta faɗa hakan tana jiran me Baba zai ce. Cewa yayi, in dai zai kula da su duka su biyun ai babu matsala, kuma ai ba sanin matsalar shi muka yi ba na son ƙara aure, kuma dai yaron nan ɗanki ne, kin fi kowa sanin halin shi, ya kamata ki fi kowa nuna kasancewar wannan murnar kasancewar wannan alƙawari.
Kin san ko shekaran jiya kina zaune kina ji sai da yayya ta kira ni akan Batul. To yanzu mafitar addu'ar da na yi na samu. Na san Aliyu yaron kirki ne, zai kula da Batul insha Allah. Ido kawai anti ta zuba wa Baba yana magana, hankalinta na daɗa tashi. Batul ta yi yarinya da auren mai mata, bare ma irin su a Jiddi. Cutan Batul kawai za a yi don ta zauna kishi a matsayin matar Abu Turab, don ta san yadda family ɗin a Jidda suke akan kishiya. Miƙewa ta yi ba tare da ta sake cewa komai ba, ta haura sama don ba ta jin za ta amince da wannan haɗin. Idonta ya kaɗa har ya canja kala, haka ta koma cikin ɗaki ta kwanta tana ta sake-sake da tunane-tunane. Washe gari da asuba Batul na zaune a kan darduma ta idar da sallah, anti ta shigo ɗakin ta ce mata idan gari ya gama wayewa ta same ta a bedroom ɗinta. Hakan kuwa aka yi. Wajen 8 ɗin safe ta yi knocking ɗin ƙofa anti. Sai ta ji an ba ta izini tukunna ta shiga. Anti na kwance a kan gado, ganin Batul ya sa ta miƙewa don dama ba bacci take yi ba. Tun daren jiya bayan sun gama magana da baba ta kasa samun nutsuwa. Daga gaban dressing mirror Batul ta tsaya ta kasa ƙarasawa ganin yanayin anti kamar wani abun na damunta. Alama ta yi mata da ta zauna tukunna, ta samu waje daga ƙasa ta zauna tare da gaishe ta. Magana anti ta fara yi mata kamar haka: "Batul, ke kika ce baba kina son aure ne?" Da sauri Batul ta ɗago kanta jin abin da anti ta faɗa, a gabanta na faɗuwa. Lokaci ɗaya idonta ya cicciko da hawaye, ta ma rasa me za ta ce. Sai da anti ta sake magana ta ce, "Tambayar ki nake Batul, kika yi min shiru." Hawayen da ke idonta har ya fara gangarowa, ta shiga girgiza kai cikin shashsheka kuka. Ta ce, "Anti, wallahi Allah ban taɓa irin maganar da baba ba, ni ban san wa ya faɗa mishi ba. Ni da ke nake ni da na gaya miki karatu nake so na yi." Ta ci gaba da goge hawayen da ke kwaranya a cikin idonta. Da tausayi anti ta dube ta, don dama ta san babu yadda za a yi Batul ta ce tana son aure. Dama so take ta ga ko Batul ɗin na da ra'ayin aure sai a yi mata, amma ba da mai mata ba. Ai kam sam ba za ta yadda da wannan batun ba, ba za ta yadda a cutar mata da ya ba. Anti ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Rantsuwar da kike kuma na me? Ni ban ce ki min kuka ba, tambayar ki kawai na yi. Tashi ki je ki ci gaba da abin da kike yi, Allah ya miki albarka." Kasa miƙewa Batul ta yi daga zaunen da take, sai da anti ta sake ce mata, "Tashi ki je shi kenan." Haƙuri ta shiga ba anti tana ƙwalla ta ce, "Dan Allah ki yi haƙuri anti, amma ni ban ce ina son aure ba." Tausayinta anti ta ji ta ce, "Tashi ba komai, in ta shirya tafiya school ta same ta tukunna." Da ƙyar ta samu ta tashi ta fita daga cikin ɗakin, har kanta ya fara sara mata. Zaune yake a garden ɗin gidan da yamma misalin ƙarfe 5 da wani abu, yana kallon tsuntsayen da ke ta shawagi abinsu a sama. Don yanzu ba shi da aiki sai na zama da tunani. Wayarsa ne ya soma ringing, ya ɗauki wayar, ganin mai kiransa ya sa shi receiving da sauri cike da mamakin kiran. Daga ɗaya ɓangaren Amma ce ta ce, "Ina neman ka yanzu." Daga haka ta katse wayar, miƙewa ya da sauri ya nufi cikin gidan, duk da bai san kiran me take yi masa ba, amma ya ji daɗin kiran mahaifiyar tashi. Har ya manta rabon da su yi magana ta waya da ita. Bedroom ɗinta ya nufa da sallama, ya tura ƙofar ya gabata ciki. Daidai nan Farida ta fito daga ɗakinta. Ya juya yana kallon ta ya ce, "Amma fa?" Ta ce tana ɓangaren Abi ai. A hankali ya nufo ƙofar ya nufi ɓangaren Abi. Sai dai duk jikinsa ya yi sanyi, ya rasa dalili. Da sallama ya shiga falon, kansa a ƙasa ya zauna a kan lallausan kafet ɗin da ke maƙale a tsakiyar falon, ya gaida iyayen nashi. Abi ne ya amsa, daga haka ya sunkuyar da kai yana jiran jin kiran da iyayen nasa suka yi masa. Amma ce ta fara magana kamar haka: "Aliyu, kana ji na ko?" Ɗago kai yayi yana kallon ta, sanin a serious issue magana ce mai mahimmanci take kiran sunan shi kai tsaye. Ya ce, "Ina ji amma." In a serious magana ta ce, Aliyu, gaskiya mu kam ba mu ga amfanin auren nan naka da ka yi ba, sam ba shi da amfani. Mun tilasta ka ka yi aure ne don mu samu kwanciyar hankali, kai ma haka. Sai dai mun yi kuskure.
Don tun da ka yi auren nan hankalinmu yake a tashe bai kwanta ba, ba ka yi sa'ar mata ba Abu. Da mun san abin da zai je ya dawo kenan da ba mu yi na'am da yarinyar ba. Kwata-kwata ba ta san darajar iyayenka ba sai nata. Don haka ni da mahaifinka mun yanke shawarar ƙara maka aure. Ɗago kai ya yi cikin rikicewa ya ce, aure kuma amma? Ta haɗe rai ta ce, ƙwarai kuwa aure. Marairaicewa ya ce, amma ko shekara guda kenan fa ba a yi ba. Tsawa ta daka masa ta ce, ko da wata guda ne, me amfanin yarinyar da take neman raba ka da iyayenka da 'yan uwanka? Kai har kana da bakin yi mana musu ma Aliyu? To wallahi ka guji ɓacin raina, 'yar mutunci da ta san darajar mu da za kuma ta dinga nuna maka mahimmancin 'yan uwanka za mu aura maka. Ya share zufar da ke keto masa kamar mai wanda zai yi kuka ya ce, amma wallahi ina son a jiddi kuma ba ni da ra'ayin haɗa mata biyu, ku tausaya. Wani tsawon da ya fi na amma ta ya fi na da amma ta daka masa cikin fushi ta ce, shikenan Abu, ni zan haƙura in bar ma a jiddan sai ka mai da ita mahaifiyarka don ni ba ka mai da ni mahaifiya ba. Ɗana Aliyu da na sani a baya baya min musu, jikinsa na rawa yake ɗaukar duk abin da na ce, ni kan wannan ba Aliyu na ba ne na sani. Hawaye ne ke sauko mata sosai, jikinsa ya sanyi, ya dawo kusa da ita ya riƙe ƙafafuwanta cikin rawan murya ya ce, haba amma ni ɗin banza za ki zubar ma hawayenki? Ba ni da amfani in har za ki dinga zubar min da hawaye. Ki yi haƙuri ki rufa min asiri, amma hawayenki masifa ne a gare ni, wallahi na amince da koma me kika ce. Aliyunki ne na da bai canja miki ba. Duk ya rikice ba kaɗan ba yana riƙe da ƙafarta. Kallon su kawai abi yake bai ce komai ba, amma ta ji daɗin hakan ta shafa kansa cikin sanyin murya ta ce, Allah ya maka albarka. Ɗagowa ya da sauri ya ɗaura hannunsa a kan cinyarta ya ce, na gode amma na bata kuma cewa komai ba. Ya koma ya zauna ya langwabar da kai yana kallon ta ya ce, to wace matar kika zaɓa, wace matar kika zaɓa min amma? Kallon sa ta yi ba yabo ba fallasa ta ce, ba wata bace ba face ‘yar uwarka ‘yata kenan. Zaro ido ya koma baya da sauri ya ce, Batul? Ta haɗe rai ta ce, ita fa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya dinga maimaitawa kenan yana kallon amma da take a rararsa tana karkaɗa ƙafa. To yan uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar yadda kuka sani Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.